أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, za mu ci gaba da tafsiri. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na uku a watan Ramadan, hijira shekara ta 1443, insha Allah ta'ala. Kamar kullum, muna masu farawa da mika kokon bara zuwa ga Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da umarni da hani na ƙur'ani. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata na Ramadan wanda yake mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani falala da ke wannan wata da sunayensa masu girma na Alhayyu Alqayyum, Allah ya haɗa mu da shi. Dukkan wani abun da ke ciki na jarrabawa mara daɗi, Allah ta'ala ya kare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya jiƙai ya gafarta wa mahaifanmu. Allah ta'ala ya jiƙan malamanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya jiƙan zuriyarmu da 'ya'yanmu da mu kanmu gaba ɗaya. Waɗanda suka rigaye mu da imani, Allah ta'ala ya yafe musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa jarrabawa da muke da ita kala-kala a wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ta'ala ya magance mana ita. Waɗanda suke tada fitintinu kala-kala, muna kaskantar da kai da roƙon Allah ta'ala ya shirye su. Waɗanda ba masu shiryuwa ba ne, muna roƙon Allah ta'ala ya sa bala'i da musifa ya kare a kansu. Allah ta'ala ya kara bayinsa na ƙwarai waɗanda suke neman zaman aminci. Dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ta'ala ya biya mana, sharri Allah ta'ala ya kare mu. Yau da ikon Allah za mu tashi ɗan ce darasi na uku a watan Ramadan. In akwai tambayoyi kaɗan sai a kawo. Ina Ustaz Isa yake? O, yana jaraba. Ina ke jaraba? Yana kan zuwa ko? Saboda ƙoƙarinsa na ƙur'ani, in ya zo ga wajen zamansa ko? Ko a cikin kabari, mahaddacin ƙur'ani wanda ya san ƙur'ani mataki daban ake bashi. So ya cancanci haka ko? Insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Isa su ne wannan? Yaushe ka zo ka? Jiya ka zo ko? To bismillah, kai ma shigo ka zauna a wurin. Isa ne guda biyu, shi ma mai zuwan Isa ne, shi ma wannan aran mana ne, Isa ne shi ma. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, kuma Allah ya wa zuriyar mu gaba ɗayan ta albarka.
Sai mu duba tambayoyi. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum. Amma an roƙa mutum lafiya, da imani ake haɗawa. Ita lafiya in ba imani bala'i ne, sabon Allah take kawowa. To aka roƙa wa mutum lafiya, sai a ce da imani. Shi imani shine linzamin lafiyayye. Lafiyayye in babu imani bala'i ne a society. Yasa sai a roƙi imani da kuma lafiya. Mafhum? Tayyib. Allah kuma ya ji kan magabatan mu duka. Malam, akwai wasu 'yan kuyarda, wasu 'yan kuyarda ba su yarda da samuwar Allah ba, suna yaudarar matasa da kuɗi domin su yada musu manufarsu a social media. Shi yasa nake son malam ya ja hankalin matasa kar su afka cikin wannan bala'i. Sako daga Ismail Labaran Innahu Bauchi. To kalmar dai ban gane, wasu 'yan ku yarda ne ko me? 'Yan me? Wanda ba su yarda akwai samuwan Allah ba. To a nan dai ba haka ya rubuta ba, wata kalma ce ta wai ku yarda. Maybe kalmar ba mu san da ita ba da ake fara, amma dai muhimmin abu shine saƙon nasa, ina ga mun fahimta cewa wasu ne waɗanda ba su yadda akwai samuwar Allah ba suke aiki da damar da Allah ya ba, suke gayyatar matasa don su watsa musu wannan da'awar tasu a social media, su riƙa jan mutane akan cewa babu Allah. Ala ayi halin, ga duk mutumin da yake musulmi kuma aka ba shi kuɗi don ya shiga wannan harka na yada cewa babu Allah, to wannan sana'a ne da ke iya raba mai imani gaba ɗaya da imaninsa. Kuma sana'a ce da ya fara da Allah ta'ala ya ce wallahi ko ya yi ta ba zai ci riba ba. Kuma duk abin da masu yin wannan suka yi ba za su cutar da Allah ba, kansu suke cutarwa. Kuma idan mutum ya ce yana da imani, to wannan alama ne na cewa ana tankaɗe da reriya cewa shi ba mai imanin gaskiya ba ne. Idan muka duba cikin fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 14, namba na 482, sun amsa tambayar na haramcin yin wannan da'awa ko wani abun da ya kama da haka wanda ke kora samuwar Allah ko yake kora kadaituwar Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin manya-manyan hujjojinsu na farko shine dogaro da cewa addini ƙwaya ɗaya a wurin Allah karɓaɓɓe shine addinin Musulunci. Inna dina inda Allahil Islam. Wannan shine kaɗai addinin da Allah ta'ala ya ce zai karɓa, kamar da ya bayyana a cikin Suratu Ali Imrana, wato surar ma da muke karantawa kenan a nan, a aya ta 19, cewa addinin da Allah kaɗai zai karɓa shine addinin Musulunci. Baya ga wannan, na biyu, sun kafa hujja da cewa dukkan abin da mutum ya yi na a bashi wata ni'ima don ya rusa addini, abin da yake ba zai cutar da Allah da komai ba, kuma a lahira akwai azaba a kansa. Nan ma Allah ta'ala ya ce, "Innal ladina ishtarawul kufra bil imani lan yadurru Allah shay'a wa lahum azabun alim. Wa la yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim, innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum azabun muhin. Ma kana Allah liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, wa ma kana Allah liyudli'akum ala al-ghaib, walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, fa aminu billahi wa rusulihi, wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim." Wannan ayoyi cikin Ali Imran, aya ta 177, 178, 179, a cikinsu sun yi magana akan wannan sana'ar, cewa lalle ne duk wanda ya ɗauki imaninsa ya miƙa ya sayi kafurci, to suna irin waɗannan sana'o'in. A gaya masa ba zai cutar da Allah da komai ba a duniya, kuma ba zai tauye addinin Allah ba, zai iya hana addinin Allah ya ci gaba ba, kuma a lahira iya da azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce kada su yi zato waɗanda suka kafurta da wannan. Malamai suka ce irin wannan sana'a idan mutum ya yi ta da ilimi, in babu mawani'ut takfir, na iya fitar da shi a cikin addini. Waɗanda suke irin waɗannan kar su ɗauka cewa suna wai jinkirin da Allah yake musu riba ne, ana musu jinkiri ne don su samu azaba ta walakanci. Aya ta ƙarshe a ciki sai ya ce, "Ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib." Allah ba zai bar mutane kowa ya ce na yi imani ba har sai yayi tankaɗe Da rereya. Masu imani original a ware su, masu cuwacuwan imani su ma a nuna su. So kenan wanda ya fada wannan sana'a ya shiga cikin waɗanda ake rere su daga cikin masu imani. Mafhum? Tayyib, haka wannan sana'a haramun ce, kuma duk yadda aka yi ko me za a baka a duniya, ba abin da zai sa ka je ka yi da'awar babu Allah ko kuma ka kora samuwar Allah gaba ɗaya. Mai imani ba zai wannan ba. Saboda me? Saboda arziki daga wurin Allah ne, rufin asiri daga wurin Allah ne. Dan adam bai isa azurta ka ba, kamar yadda bai isa talautar da kai ba. Arziki akwai ya babu, Allah kadai ke da iko. Dan adam sababi ne. In Allah ya ga dama ya sa wane zama sababi, in ma baya rayu Allah zai kawo wane zama sanadi. Amma dai idan Allah ya kaddara za ka yi, to dole za ka samu. Amma dan adam bai isa sa ka yi wannan ba. Wannan haka aka yi ta yi a shekarun baya, ko a ƙasar nan shekara 50, 60, 70, kamar yadda muka ji a tarihi cewa a waɗancan lokuta din ana zuwa da shuga a riƙa sa mutane su riƙa shiga wasu addinai. Wani lokaci shuga za a zo a raba mutane kawai, in suka yi kunu su saka suka ji zafi, shikenan sai a raba su da addini. Kaga asara ta yi asara akan shuga mutum ya rabu da imaninsa. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ita ce, mace lokacin da ta fara jinin al'ada ta sha azumi tare da barin salloli, ba ta san cewa ana rama azumi bayan an yi tsarki ba, sai daga baya ta ji an ce ana rama azumi, sallah ce kawai ba a rama ba, kuma shekarun sun ja. Malam, menene hukuncin wannan azumin da ta sha? Za ta rama ne ko ba za ta rama ba? Allah ya saka wa malam tare da alaramma. Amin. Allah ya ji kan mahaifinmu gaba ɗaya. Na farko, ta yi aiki da jahilci. In kuma ta yi tambaya, to ba ta tambayi irin waɗanda Allah ta'ala ya ce a tambaye su ba, masu ilimi. Shi kuma aiki da jahilci a musulunci haramun ne. Ai tun daga nan malam mai Akhdari ai ya karantar da mu ne abun. Me yasa ba ma fahimtar karatun ne? Duk wanda ya tashi a gida da karatun kawa'idi muke farawa, sai me? Sai Ahalari. Ka yi kawa'idi ka zo ka shiga Ahalari. Kuma Ahalarin nan ba nesa ba, ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Baya halatta mutum ya aikata aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikinsa. Wannan karatun ba nisa ba, nan kusa kusa karantar da mu, a cikin Ahalari ne karatun. Amma har a yanzu mun gagara babbaka abin da aka karantar da mutum daga Ahalari. Wannan fatawa, malaman Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, Allah ya musu rahama, sun amsa fatawa din a mujalladi na 10, namba na 151, da cewa abin da ke kanta shine na farko, wajibi ne ta tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine abu na farko, don abin da ta yi, ta yi sabon Allah ta inda ba ta bar azumin ya wuce shekara ɗaya ba a rama ba. Na biyu, ta yi sabon Allah ta inda ta yi aiki da jahilci, wanda kuma a ka'ida ba a bautan Allah sai da ilimi. A ka'ida idan mace ta ajiye ibada saboda abin da ya zo mata na al'adan mata, idan wannan al'adan matan ta wuce, ana rama azumi amma ba a rama sallah. Ita sallah Allah ya yafe miki, amma azumi ana binki bashi. So ita kuma a nan ba ta rama azumin ba sai da ya ɗauki shekaru, sai daga baya ta ji cewa ana ramawa. So a nan kaga kenan na farko akwai sabon Allah na jinkirin rama shi ya wuce shekara ɗaya. Na biyu, akwai sabon Allah na aiki da jahilci. An yi aiki da jahilci, ba a bauta wa Allah ta'ala da ilimi da ya dace ba. Don haka ana buƙatar ta yi taubatan nasuha, kamar yadda aka umarce mu Suratul Tahrim aya ta 8, dole ta tuba zuwa ga Allah tuba tsantsa. Na biyu, za ta rama wannan azumin, sai ta yi kirge azumi nawa ta sha. Misali na shekara 3 ne ba da sani ba, kuma tana yin al'ada kwana bakwai bakwai, sai mu ce ana bin ta bashin azumi na me? Guda 21 na shekara 3 misali kenan. Suka ce za ta rama azumin. In kuma tana kokwanton adadin, sai ta yi estimation, ta kiyasta, amma kiyasta wanda za ta rinjayar da ƙari akan ragi. Idan ta kiyasta, misali ta ce 21 ne, amma tana kokwanto 21 ne ko 25, to ta rinjayar da 25. In kuma tana tunanin 30 na sha duka tsawon rayuwar ko 33 ne, sai ta rinjayar da 33, sai ta rama azumin 33. A wajen ramawa ba wajibi ba ne sai ta jera. In ta gana ma za ta yi Litinin, Alhamis, amma ta tabbatar dai wata shekara ba ta zo ta same ta ba. Na uku, bayan ta yi wanda suka ce za ta ciyar kuma, Saboda wannan jinkirin rama wanda ta yi, za ta ciyar, ta yi kafara zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala na ciyarwa. Shine dukkan azumi ɗaya bayan ta rama, sai ta ba da abinci sa'i guda ko kuma rabin sa'i idan abincin mai tsada ne, shine kamar 1.5 kilogram, shine abin da za ta bayar a kowane azumi. Don haka muna fatan Allah Ta'ala ya yafe mata, ya yafe wa dukkan wata da take da irin wannan kuskure don Allah Ta'ala ya samu wanye lafiya. Na ƙarshe, kada mu manta da Allah da taimaka wa 'yan uwanmu da suke gajiyayyu a wata na Ramadana. Al'amari ne mai muhimmanci a ɗaiɗaikunmu mu yi, kuma ga waɗanda suke da dukiyar al'umma a hannunsu, baitul mal, masu mulki, wajibi ne a daidai irin waɗannan lokuta a riƙa sayan abinci da yawa ana raba wa mabukata. Waɗannan iya daga cikin haƙƙoƙin talakawa akan masu mulkarsu. Idan akwai baitul mal, sai a buɗe a ƙaramar hukuma ne, a jiha ne, a ƙasa ne, gwargwadon abin da ya samu, sai a ce za a sai abinci a rabawa talakawa. Waɗannan wajen rabawa talakawa, idan akwai mabukata, da wanda suke masu azumi da wanda ba sa yi, in suna da buƙata kamar yara ko tsofi, ana ba su. Da masu azumi da waɗanda suke ba su da azumi saboda ba sa ibada ta azumi, wanda ba musulmai ba, idan suna da buƙata, duka a Musulunci ya halatta a taimaka musu. Addini bai zo ya karantar da zalunci ba. Duk wanda yake mabukaci, in an ɗauka an bashi, ko da kuwa a baya azumi amma iya da bukatan abincin, aka yi wannan, an yi adalci a Musulunci. Mu sani cewa taimakawa mabukata idan muna yi, Allah Ta'ala yana taimakon mu. A hadisi, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa, "May yakun fi hajati akhihi yakun Allahu fi hajatihi." Wannan hadisi iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 6619. As-Sadiqul Masduq sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan wani wanda ya shiga cikin buƙatar dan uwansa dan ya magance masa ko dan ya sauwake masa raɗaɗi, to a gaya masa shi ma duk buƙatar da ya saka a gaba Allah yana cikinta, shine Allah zai taimake shi. Idan ka taimaka wa mabukaci da abinci a wannan wata mai albarka, to kai kuma duk abin da ka sa a gaba na buƙata, kowace iri ce, to a gaya maka Allah Ta'ala zai taimake ka a cikinta. To da haka kenan in ka taimaka ai ba asara ba ne. Bi ma'ana taimakon da Allah zai maka babu kokon ya fi taimakon da ka kai wa ɗan uwanka. Za ka wajibi ne mu taimaka gwargwadon yadda za mu iya yi a ɗaiɗaikunmu, a jama'armu, a masallatanmu, a dukkan wuraren ibada, ga muna da tsari na taimakawa waɗanda suke mabukata. Kuma haka za ka ga ake a ƙasashen da aka fahimci addini. Yanzu ka je ƙasar Saudi Arabia ka ga yadda ake raba abinci. Mutum ya zo ya tsaya da babbar mota a bakin masallacin Harami daga nesa, kuna zuwa yana karɓa yana baku. A cika buɗe ka samu shinkafa ne da cinyar kaza da ruwa da dibino, wani ma har da yar goran nono a ciki, duk a haɗa maka. Yanzu sai ga wani ma sai sama da face mask a ciki, kuma in ka karɓa sai ce shukuran, wai shi yake maka godiya, shi ya baka ka karɓa, wai karɓan da kai wai yana gode maka. Wani abu sai aikin imani. Allah Ta'ala ka kara mana imani. Kuma a baka a gode maka, ba irin nan da mutum zai ma taimaka addinin yana kunkuni ba. Mu duk an dame mu, mu an ce kaza da kaza. To ba a dame ku ba. Allah da kayan kan ba za ka yi ba, ko ba kai ko da kai ko ba kai, Allah zai ciyar da addininsa gaba. Idan aka ce mu taimaki al'umma ko mu taimaki addini, wallahi kanmu muke yi wa, saboda ko babu mu, addinin Allah, Allah zai tafiyar da addininsa gaba. Mafhum? Tayyib. Ai annabawa ma sun koma zuwa ga Allah, amma addinin ya tsaya? Annabi Muhammad bai koma wasa zuwa ga Allah ya fi shekara 1430, ya fi haka koma wasa zuwa ga Allah, amma addinin ya ci baya? Addini bai ci baya ba. Duk da ya koma ga Allah, a yau akwai adadin musulmai fiye da a zamaninsa. Musulmai mun tunkari kusan mutum biliyan 2 a duniya, biliyan 2. Kuma annabin da Allah ya turo ya koma zuwa ga Allah, kuma mabiya addinin karuwa suke yi ba raguwa suke ba, kuma kullum karuwa suke. Duk ƙasar da ka je a duniya, babu ƙasar da za a ce wai adadin raguwa yake, karuwa yake. Shi yasa dan me? Dan addinin na Allah ne. Ko da mu ko ba mu, Allah zai ciyar da addininsa gaba. In mun taimaki addinin, kanmu muka yi wa, ba wai Allah din muke yi wa ba, mu muke taimakon kanmu. Allah Ta'ala ya ba mu ikon taimakon kanmu. Insha Allah Ta'ala za mu tashi, muna cikin Suratu Ali Imrana. Ina fatan ɓangaren mata ana ji, don na samu complaint da rashin ji jiya da shekaran jiya. Ina fatan dai a yau an samu ana ji ko? Na?
Ba a sa ba? To, a yi ƙoƙari kafin gobe insha Allah ta'ala a saka sabbin speakokin ko insha Allah. To, ustaz, Allah ya albarka. A ran mai za mu tashi ne muna Ali Imran sura ta 3 aya ta a ran ya ce aya ta 34. Bismillah arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني.
Ta ce 34 ba 35.
إنك أنت السميع العليم.
34. Kirista mana har yanzu za a tashi a kan ai ba mu gari ya ko an yi ai ma ba a ji yanzu kan gaba ɗaya. A ɗan dakata kaɗan su duba ko? Sai kuma yake a abin nan yana kama
Mai lantarki gaba ɗaya.
Na sai wani ya zauna a ɗakin ko sai ya wakilce mu, sai ya tafsirinsa daga can. Bismillah alam.
بسم الله الرحمن الرحيم. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Zurriyatan ba'daha min ba'd, zuriya ce sashinta daga sashi. Wallahu Allah sami'un mai ji ne, alimun mai ilimi ne. Wannan aya ta 34 a suratu Ali Imrana na da alaka da aya ta 33 da muka tsaya a kan ta jiya, shine inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina. Lalle ne Allah ya zaɓi annabi Adam, Allah ya zaɓi annabi Nuh, ya zaɓi Ibrahim da iyalansa. Allah ta'ala ya zaɓi Imrana da iyalansa akan me? Akan sauran halittu, musamman na zamanin da suka rayu a cikinsu. Waɗannan su ne zuriya guda huɗu da Allah ta'ala ya bamu misali Na cewa ya zaɓe su da daraja ta musamman a zamanin da suka rayu da al'ummarsu, kuma sunna ce ta Allah, yakan fifita wata halitta akan wata halitta. Mafhum? Tayyib. Annabi Adam shine abul bashar al-awwal, shi kuma Annabi Nuhu ana ce masa abul bashar al-thani. Shi Annabi Adam shine babanmu na farko, Annabi Nuhu kuma shine babanmu na me? Na biyu. Kuma annabawa ne da Allah ya ba mu labarin su da ya a Qur'ani. Annabi Adam sau nawa na ci aka ambace shi a Qur'ani? 25. Annabi Nuhu fa 43. Annabi Ibrahim 18. Imrana wurare guda uku. So waɗannan zaɓensu Allah ta'ala ya yi, shi yasa aka yi ta maimaita mana labarinsu da tarihinsu da ibadarsu da kyakkyawar alaƙarsu ga Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ta'ala aya ta 34 sai ce zurriyatan, wanda yau akan ta za mu tashi. Zurriyatan ba'dha min ba'd. Zurriyatan ɗin nan a wurin malamai na nahawu ana ce masa badil ne. Wato zurriya wacce ne? Shine Nuh, Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana. Waɗannan zuriya guda hudun to badil ne nasu. Da aka ce zurriyatan ana nufin Adam, Nuhu, ala Ibrahim, ala Imrana, su ne zurriyatan. Zurriya ce ba'aduha sashinta min ba'abin daga sashi. Idan ka ɗauka a tarihi za ka ga shi Annabi Adam shine halittan farko. Annabi Nuhu ya fito daga Annabi Adam ne. Sannan malamai suka ce Annabi Ibrahim shi ma daga Annabi Nuhu yake. To haka shi sa Allah ya ce zurriyatan ba'daha min ba'd. Dukkan halitta na farko daga Adam ne. A ma ka ba mu ko ɗan misalai kaɗan a Qur'ani. Na farko na Annabi Adam misali cewa daga gare shi muke, ko kuma ma halittar ɗan Adam cewa daga ɗaya muke.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Jazakumullahu khaira. Wannan misali ne mai kyau da yake ma gamamme, bai takaita da kiran suna ba. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Suratul Hujurat ko aya ta 13. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle mu muka halitta ku, min zakarin, daga namiji guda ɗaya. Wa kenan? Annabi Adam. Wa unsa, da mace ɗaya, wace ce? Hawwa. Sai ce wa ja'alnakum shu'uban, muka sanya kuka zama nationalities kala kala, ɓangare kaza, ɓangare kaza. Ga munan mun zama continents, wasu Afirka ne, wasu Asiya ne, wasu Europe ne, wasu Amurka ta Kudu ne, wasu Amurka ta Arewa ne, wasu suna ma cikin ruwa irin su Australia, New Zealand da makamantansu. To shine muka sanya ku shu'uban wa qaba'il, kuma kabilu kala kala. Duka daga Annabi Adam ne, duk asalin 'yan Adam daga Annabi Adam ne. Shi yasa theory of evolution da wasu ke imani da shi, a zo alka cewa wai halittar ɗan Adam ta faru daga kaza ta zama kaza ta zama, wannan duk hayaniya ne da ban kaura. Kuma a ce wai halittar ɗan Adam ma a ce maka wai daga biri ta fara, wallahi bayan da asali a addini. Halittar mu daga Annabi Adam ne, shi kuma daga ƙasa ne, ƙasar kuma ɓangaren taɓo, taɓon kuma ɓangaren laka. Haka Allah ya gaya mana, kuma shine imani. A nan muka tsaya, ba za mu ɗauki wani soki burutsu mu ajiye nafsi ba. Don haka Allah ta'ala ya halitta mu daga rai ɗaya, Annabi Adam da matarsa, ya sanya mu kabilu kala-kala. Akwai Turawa, akwai Larabawa, akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Yarbawa, akwai Igbo, akwai Ibra, akwai Kanuri, akwai kaza kaza. Ko ina kaje ga munan kala kala. Wani in yana maganan sauti kadai kake ci, dan Adam ne irin ka, wani ma abokinka ne, amma idan ya canja yare yana magana, wallahi in ka ce ma sai ka fahimta, sai ka fara ciwon kai. Yanzu wani lokaci ka kama tashan China, idan ana Chinanci kawai ka kunna ka ji, sai ka ci Allahu akbar. Kuma wallahi magana ake, kuma wani yana can ya nutsu, wani ma wataƙila wa'azi ake masa da Chinancin a sai ka ji Allahu akbar.
Ka takura kanka sai kanka ya ciwo. In muka zo muna magana da Hausa ko wani yare da muke a nan, wani sai ta mamaki, ta kallon mu yana mamaki, shi ma yana nasa kake gani. Allah ya ce lita'arafu, duka dan kusan juna ne. Kaga wannan iya tabbatar da zurriyatan ba'dha min ba'd, don dukkanin mu tushen mu daga Annabi Adam ne. Kuma ya fito karare bayyana mana: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Suratul Nisa'i ayar farko. Kaga karare bayyana mana Allah ya halice mu daga ina? Min nafsin wahidatin, daga rai ƙwaya ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, matar daga ran shine Hawwa'u daga Annabi Adam, wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisa'an, ay kathiran kenan. Sai aka watsa maza da yawa a duniya da mata da yawa a duniya, amma daga halittar Adam zuwa Hawwa'u. Kuma shine wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Cikin suratu Al'araf aya ta 172 zuwa 173. Kaga duka waɗannan ayoyi suna tabbatar mana halittar daga tushe ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala yayi, shine zurriyatan ba'daha min ba'd. Wannan kuma yake ƙara nuna mana a duk yadda muka samu saɓani na ƙabila ko saɓani na ɓangaranci ko saɓani na kaza ko saɓani hatta na addini, mu sani kulluna min Adam wa Adam min tinin. In wani bai zama ɗan uwanka addini ba, sai ka amince akalla ɗan uwanka ne a me? In humanity. Ɗan uwanka ne don tushenka da shi daga Annabi Adam ne. Wannan zai taimaka a zauna lafiya, zai taimaka a kyautata wa juna fahimta, zai taimaka a taimaki juna ko da kuwa akwai saɓanin addini ko saɓanin fahimta ko kabila. Ba yanzu ka ɗauka cewa duk wanda bai kabilar ka ba ruwanka da shi ba. A'a, da kabilar ka da ta wani tushen ku ɗaya ne. Ko ka ɗauka duk wanda ba musulmi ba ruwanka da shi har abada, ba haka addini ya ce ba. Akwai wanda ba musulmi yana da haƙƙi a kanka, akwai haƙƙin makwabta, akwai haƙƙin zaman tare, akwai kaza kaza. Lokacin da ya buƙaci taimako ka sai ka taimake shi. Fi kulli kabidin ratibin sadaqa. Ashatu in rahimta rahimakallah. Kai ko akuya ka ji tausayin ta ka taimake ta a musulunci kana da lada, balle dan adam. Don haka zurriyatan ba'dha min ba'd, zuriya ce sashinta daga sashi. Don haka Annabi Nuhu, Adam shine na farko, sai Annabi Nuhu shine babanmu na biyu. Don wasu malamai suka ce daga lokacin Annabi Nuhu waɗanda suka kafurce masa Allah ya halakar da su, waɗanda suka bi shi to su kaɗai ne zuriyarsu ta watsu a duniya. So da haka suka ce duk ɗan adam da ka gani a yanzu ya shiga cikin zuriyar Annabi Nuhu ne, wanda Allah ta'ala ya kuɓutar da su, su ne ya wanzar da su a duniya. Ƙara ma zai ba mu misali.
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. وجعلنا ذريته هم الباقين. وتركنا عليه في الآخرين.
سلام.
سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين.
To ai sai ka matsa gaba mu je kan wa inna min shi'atihi tukunna.
وإن من شيعته لإبراهيم. إذ جاء ربه بقلب سليم.
Jazakumullahu khaira. Wannan ayoyi da aran ma ya kawo mana cikin suratul Saffat ko daga aya ta 75, 76, 77, 78, 79, har na ce koma wa inna min shi'ati ila Ibrahim 83. Muhallu shahid, Allah ta'ala ya ce wa laqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun ko wa najjaynahu wa ahlihi min al-karbil azim. A lokacin da Annabi Nuhu ya kira mu, Allah ya ce madalla da masu amsawa gare shi. Shine ya shiga halin kunci ya kira Allah, Allah ya amsa masa.
Sai Allah ya ce sai muka tseratar da shi da iyalansa daga baƙin ciki mai girma. Sai ya ce waje Allah zurriyatahu humul baqin. Allah ya ce sai muka sanya zuriyarsa da suka bi shi su suka saura a duniya. Tafsirin ya fito? Zuriyar da suka bi shi su suka saura, waɗanda ba su bi shi ba sai ya ce me? Thumma aghraqna al-akharin. Ai mun halakar da sauran ne. Sauran duk Allah ta'ala ya halakar da su, iya wanda suka bi shi Allah ya ce humul baqina, su ne kadai suka saura a duniya. Da wannan malamai na Qur'ani da yawa suka ce duk ɗan adam da ke bayan ƙasa a yanzu ya shiga cikin wannan zuriyar da Allah ya ce humul baqin din ne, wanda suke tare da Nuhu. Sauran ƴaƴan Adam kuma shine waɗanda thumma aghraqna al-akharin ne, su ne Allah ta'ala ya halakar da su. Aya ta 83 inda za mu ɗauko sai ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Na daga cikin mabiyarsa ko kabilarsa su ne wa? Annabi Ibrahim. Kaga kenan Ibrahim ya shigo ciki kenan yanzu. Inna la astafa Adama wa Nuhan, kaga wa ala Ibrahima, tunda wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah zaɓen su yayi ba abu hamin ba, kuma ya ce wallahu Allah sami'un, Allah mai ji ne. Ji kala biyu Allah yake, akwai abin da malaka cewa sam'ul idrak, Allah yana ji, akwai kuma sam'ul ijaba. Sam'ul idrak shine Allah yana riskan me muke fada, maganan nan da nake Allah yana jinta, amma jinsa ba irin namu ba ne, saboda babu abin da ke kama da Allah, amma ya tabbatar da shi mai ji ne. Na biyu akwai sam'ul ijaba, shine ji na amsawa. Ka san a ji ka daban, a kuma amsa maka daban. So da aka amsa maka addu'arka a Larabci ana cewa shi ma sam'u ne, shine Allah ya ji, wato ya ji jin amsa maka. So da haka Allah yana jin me muke faɗa kuma yana amsa mana. Kuma alimun, Allah mai ilimi ne. A cikin wannan aya sunayen Allah uku sun fito: Allahu ya fito, As-Sami ya fito, Al-Alim ya fito. Wajibi ne mu san sunayen Allah, mu yi imani da su, mu tabbatar wa Allah matsayinsa gwargwadon yadda ya tabbatar wa kansa. Mafhum? Tayyib, na'am.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Iz, tuna lokacin da qalat imra'atu Imran, lokacin da iyalin Imrana matarsa ta ce rabbi ya mahalicina, inni lalle ni nazartu laka na yi maka bakance, ma fi batni abin da ke cikin mahaifata, muharraran zan yanta shi, zan yi sacrificing ɗinsa don ya riƙa yi wa ɗakinka mai alfarma hidima. Fataqabbal minni, Allah ka karɓi wannan bakancin daga gare ni, wannan sacrifice da na yi na cewa in na haihu abin da ke cikin ciki na na sadaukar da shi wa yi wa masallaci hidima, Allah ka karɓa daga gare ni. Innaka lalle anta kai as-sami mai ji ne, jin magana kuma da jin amsawa, al'alimu kuma mai ilimi. Iz, idan iz ta zo a Ƙur'ani ana kaddara wazkur, shine ka ambata iz a lokacin da, sai a ce wazkur iz ko uzkur iz. Shi yasa Ibnu Malik cikin Alfiya yake cewa wa haqqu ma yu'lam jaizun, goge abin da aka san da shi ya halatta. Abin da daman an san haka yake, idan kana magana sai ka goge, ya halatta. Min babin misal, sai na ce yau ba za mu yi darasin nan ba, sai dai kawai zan amsa muku tambayoyi, saboda Allah ta'ala bai kaddara ya iso ba har sai lokacin da iso mu fara karatu. Wa nake nufi? A rabba. So ya halatta abin da aka san shi a goge, ba sai an faɗe shi ba. Wannan iya magana ne a balaga, a goge abin da an san da shi ba sai an faɗa ba. Don haka Allah ta'ala ya ce iz qala, sai ka ce wadhkur, ka ambata, ka karanta, iz a lokacin da. Wannan iz yana zuwa matsayin zarfiyya ne. Ka ambata a lokacin da qalat imra'atu Imrana, iyalin Imrana. Shi Imrana shine kakan Annabi Isa alaihi salam. Mamar Annabi Isa sunanta Maryam.
To babanta shine Imrana ɗin. To menene kuma sunan kakar Annabi Isa? Wato matar Imrana, a nan Ƙur'ani ya ɓoye sunanta. Duk abin da Ƙur'ani ya ɓoye bai faɗe shi a ko'ina ba, to saninsa bai da muhimmanci. Inda yana da muhimmanci babu kokwanto da Ƙur'ani ya ambata shi. Duk abin da aka ɓoye ba a faɗa ba, Ƙur'ani bai ɓoye abu mai amfani, ko kuma bai ɓoye wani abin da saninsa zai maka amfani. So da da saninsa da rashin saninsa bai da wani tasiri. So da haka Ƙur'ani sai ɓoye ko sai ce matar Imran, amma tana da suna bai faɗa ba. Malamai da yawa sukan kawo sunanta, bai tabbata a hadisi ba, amma cikin takardu da aka samu na magabata sukan kira sunanta da Hanna. Hanna shine ba ke cewa Hannatu. Mu a nan Hausa sai mu ce Hannatu. Iya cin yadda muke ɓata sunan kalmomi hatta na Larabci. In ka kira suna a Larabci iya da zaki, amma mu kuma sai mun kira har ƙarshen. A wajen Balarabe sai ce Azubair, Bahaushe sai ce maka Zubairu. Don Allah wanne ya fi daɗi? Balarabe sai ya ce Ja'afar, Bahaushe sai ce Ja'faru. Mafhum? Tayyib. Sai ka ga sunan asali mai zaƙi ne, amma mu sai mu hausantar da shi. Balarabe sai ce maka Harun, mu sai mu ce Haruna. A yaka muke sai mu ce Haruna, sai mu shiru abu mu. Kuma mun san kalmar ba ta ba ne, sai mu ce Haruna. Bambanci shine matsalar da muke samu shine wai shi Balarabe bai faɗan wasalin ƙarshe. Yadda muka ce innaka antas samiul alim sai aka tsaya. In Bahaushe ne kenan sai ya ce alimu kenan. To shi Balarabe bai faɗan wasalin ƙarshe a waɗannan abubuwan, mu kuma sai mun faɗa. To in ka faɗi wasalin ƙarshen sai ya canja abun matsayi. So sunan asali Hanna, mu kuma sai mu ce Hannatu. Amma dai Ƙur'ani ya ce kawai imra'atu Imrana, matar Imrana. Rabbi asali, rabbi asalinsa ya rabbi ne, sai aka goge ya unnida, sai aka goge ya na farko, sai aka goge ya kuma ta me, ta idafa, ya rabbi, wanda kuma yake tana koma kan mutakallim ne. So sai aka goge, amma asali sai ka ce ya rabbi, amma sai ka ce rabbi kawai. So an goge ya din da kuma bi din ƙarshe, an goge ya na ƙarshe, sai aka ce rabb. Inni lalle ni nazartu laka, na yi maka bakance. Bakance shine na ce idan Allah ya bani kaza zan yi kaza. Mutum ke tsammanin haihuwa ko yake neman aiki, sai ce ya Allah in ka sa na samu aikin nan zan yi maka azumi guda uku na bauta gare ka. Idan ya samu aikin yin azumin wajibi ne, in bai samu aikin ba kuma sunna ne, mustahabi ne azumin, ba wajibi ba ne. To ita abin da ta faɗa shine ya Allah ban haihu ba, in ka ban na samu juna biyu har na haihu, to ɗan da na haife shi zan sadaukar da shi ya riƙa yi wa masallaci mai alfarma hidima. Shine nazartu, bakance. Idan kai bakance Allah ya baka, wajibi ne ka cika, saboda mai in baka cika ba akwai ranar kin dillanci. Har ma zai ba mu misali.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Jazakumullahu khaira. Suratul Insan ko aya ta 5 da 6 da 7, amma ta 7 din ta isa. Yufuna bin nadhir, Allah ya ce su waɗannan al'aburara masu nagarta muminai suna cika mai bin nadhir da bakance, wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, saboda tsoron bala'in filin kiyama, ranar kiyama, in suka yi bakance suna cikawa. To sai ta yi bakance ba ta haihu ba, in Allah ya sa na samu juna biyu na haihu zan sadaukar da wannan ɗan nawa ya riƙe wa masallaci hidima. Shine nazartu laka ma fi batni. Ma fi batni, abin da ke cikin ciki na, shine abin da ke cikin mahaifarta. Saboda me? Saboda mahaifar na cikin ciki ne. Wannan kuma yake nuna mana ladabi na Qur'ani na magana. Maimakon a ce cikin mahaifa sai aka ce ciki. Dan me? Don mahaifar na cikin ne. So da haka da ɗan da ke ciki da mahaifar cikin ya ɗauke su.
To wanda kina mana iya zaɓen kalma in ana magana, mu zama masu kunya da iya zaɓen kalma. Akwai kalmomin da mai darasi ba a so a ji sun fita a bakinsa, don addinin Musulunci addinin kunya ne, addinin kamala ne, addinin mutunci ne. Ko da ka zo kana amsa tambaya kan abin da ya shafi al'ada na mata, mu'amalar miji da mace, kaza kaza, ya zama muna zaɓen kalmomin da suka dace da mutunci. Ba kowace kalma ya to kada ka faɗe ta ba. Yanzu akwai kalmomi da Ƙur'ani duk cikinsa bai kira su ba. Yanzu ruwan halitta, akwai inda Ƙur'ani ya kira kalmar ruwan halitta da ake halitta yake fita jikin namiji? Kalman kai tsaye a ce ga sunan mimun da nunun da ya'un, akwai shi a ma? Eh? Kawo.
ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
ثم كان Mun samu misali ɗaya, sai kuma kawo inda Allah ya ɓoye. Ai da ba babu ba ne. Ina akwai da kawo inda Allah ya ɓoye.
أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Karo wani. Wa in kuntum.
وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا.
Waɗannan misalai kawai da na sa ya kawo mana, na farko da ya faɗa nutfatan min mani yumna, shi kaɗai ne wanda ya zo a Ƙur'ani. Amma duk sauran wuraren idan Allah zai kira zai ɓoye kalmar. Kuma a nan hikimar da yasa Allah ya faɗe ta shine faɗan wajibi ne. Ɗauko sigar ayar, maimaita ta. Ka ɗauko.
ألم يك نطفة من مني يمنى.
Alam yaku nutfatan min mani yumna. A nan malamai suka ce babu yadda za a yi describing abun ba a kira shi ba. Ba yadda za a yi, saboda ya ce nutfatan min mani. In an ce nutfatan zai wadatar, amma abun da ake so ana so na mana yadda ake halittar ƙwayar halittar ne. Mafhum? Hikimar da nake son bayyana mana shine Allah bai kiran irin waɗannan kalmomi sai ya zama dole sai an faɗe su a gane. Amma in akwai da za a ɓoye su, to sai a ɓoye. Yanzu misali, wa in kuntum junuban fatahharu, ba a faɗo da zaka ce in janaba ta kama ku, ku yi tsarki. Misali kamar Ma'ida aya ta 6, kaga a dunkule Allah ya kawo su duka, bai fito da maganar fili ba, amma kawai sai ce in kaza ya kama ku, ku yi tsarki. Aw ja'a bikum min al-ghaid aw lamastumun nisa. Menene aw lamastumun nisa? Me yake nufi? Mu'amalan aure. Sai aka ce in ya shafi mace. Hikimar da nake son bayyana mana shine Qur'ani bai kiran kalma sai inda ya zama dole faɗanta ya zama dole, in ba haka ba za a gane ba. Shi ne kawai da ake faɗa. Amma in ba haka ba, wani lokaci sai a kira shi da ruwa kawai sai a wuce. Mafhum? Ko wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Kaga sai aka ce qararin makin, ba a kira mahaifan ba. Thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahama thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu Ahsanul khaliqin, kamar suratul mu'minun aya ta 13, 14, 15. So hikimar wannan shine idan mutum na karantarwa, duk wata kalma ta kunya in bai zama dole sai an faɗe ta ba, to a ɓoye ta, sai a yi kwatance, saboda masu hankali ake magana, sai su yi ne sai su fahimta. Don haka mafi batsani, sai ƙur'ani ya ce abin da ke cikin ciki na muharraran, ai shine khalisan, abin da ke cikin ciki na na sadaukar da shi ga Allah ta'ala. Wane masallaci take so yi wa hidima? Albaitul Maqdis. Shine masallaci na nawa a ginawa a tarihi? Shine na farko ko na biyu? Magana mafi inganci shine na biyu. Masallacin Ka'aba ya rigaye shi. Ka'aba aka yi, an tambayi manzon Allah wani masallaci ne na farko, ya ce Ka'aba. Na biyu ya ce Baitul Maqdis. Tsakanin su ya ce 40. Mafiya yawan malaman hadisi suka ce 40 shine shekara 40. Hadisin iya cikin Bukhari, hadisi na 6633, ko Muslim hadisi na 520. Sai ce tsakaninsu 40, sai ka ce shekara 40. Shi yana wajen Jerusalem, wato yana wajen ƙasar Palestine a yanzu kenan. To shine masallaci na biyu a lokacin. Wannan wurin a zamanin annaba da suka rigaye mu shine asalin kamar masallacin Alharam, wanda shi ma Allah ya kira sunansa a Qur'ani. Adama zai bamu misali.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Jazakallahu khaira. Suratul Isra ayar farko, muhallu shahid al-Masjid al-Aqsa. Nan ne aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafiyar dare, shine al-Masjid al-Aqsa. Akwai lokacin da wannan ƙasa din inda yake a daidai wurin ita ce ƙasa mai alfarma, al-ardul muqaddasa kenan. To a lokacin ita ce kaman harami. Asalin masallacin inda yake a yanzu, magana mafi inganci, Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu shi ya gina shi a wurin. Tombs da suke jikinsa na asali, Malik bin Marwan shi ya yi su. Wanda kuma ya fara tsaftace wajen gaba ɗaya lokacin shine an ce zamanin Annabi Sulaiman ne. So da haka wuri ne mai tsananin tarihi. Sai ta ce to za ta sadaukar da abin da ke cikinta idan ta haifa ya yi wa Almasjidul Aqsa hidima. Innaka, lalle kai, anta kai, as-sami, Allah mai ji ne, jin abin da ake faɗa na idraki kuma jin abin da ake faɗa na ijaba, al'alim mai ilimi. Wannan aya na da alaka da ta baya. Baya ce sami'un alim, ya kawo shi bin nakira, babu alifun da lamun, shine indefinite. A nan kuma ya kawo shi bil ma'arifa, as-sami al-alim. Duka yana halatta a kira Allah da waɗannan sunaye. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت، والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى.
Na'am.
وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Falamma wada'atha, lokacin da ta haife ta, qalat, tace, rabbi, ya mahalicci na, inni wada'tuha untha, na haife ta mace, wallahu a'lamu, Allah shine masani, bima wada'at, da abin da ta haifa, wa laysa dhakaru kal untha, amma mace ba kamar namiji ba ne, ko kuma namiji ba kamar mace ba ne. Wa inni, lalle ni, sammaituha, na rada mata suna Maryama, mai ibada. Wa inni, lalle ni, u'idhuha bika, ina nema mata tsarinka, wa dhurriyyataha, da duk zuriyarta, mina shaitan, daga shaitan, rajimun, abun jefewa la'ananne. Falamma, a lokacin da wada'atha, ta haife ta, bi ma'ana haihuwa shine abun da ke cikin mahaifan ya fito, Allah ta'ala ya kaddara ta haihu. Kuma mun san yadda mata ke haihuwa, abu ne mai wahalan gaske, kamar yadda Qur'ani ya faɗa cewa wada'at kurhan wa wasayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wa wasayna al-insana biwalidayhi husna wa wasayna al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan Wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kamar Suratul Ahqaf aya ta 15, ko kuma hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, Suratul Luqman aya ta 14. Kaga a nan wurin abin da Allah ya faɗa, an kace hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, shine ɗaukan ciki a cikin ki. Idan ana karatu hankalin ku ya zama wajen karatun yake, ba wani rufi ke kallo ba ko? Kai nake kallo, kana gabana, in kana kallon gefe kana ɗaukar hankali kai din ne. Ai yana ta kaucewa ne kuma ya gagara gane kan sai kai haka ka san na gane ka. Yawwa, ko kai ba ustazu. So da aka ɗaukan ciki akwai wahala ga mata, shi sa Allah ya describing ɗinsa da kurhan, haihuwan akwai wahala, sai ya ce wa wada'athu kurha. Bincike ya bayyana mace in ta haihu, wata takan yi shekara 2 gabanin ta koma normal saboda wahalan yadda take ji. Kuma Allah ya ce wahanan ala wahanin, ɗaukan ciki rauni, haihuwar rauni. Na'am, don haka qalat, sai ta ce rabbi, ya mahalicci na, inni, lalle ni, wada'tuha unsa, na haife ta ya mace. A ka'ida kuma a wancan zamanin namiji da yake wa masallaci hidima banda mace. Don haka ita ta yi alkawari, kuma idan haifi mace a zamanin manzon Allah mata suka yi wa masallaci hidima, amma ko su hidimarsu bai kai na me na maza ba. Namiji zai iya kwanan masallaci yana hidima, a yi ɗakin mai gadi yana kwana. Ai ba za mu bar mace tana kwana a masallaci ita kaɗai ba, sai a samu barna. Shi yasa akwai ayyukan da mace ba ta yi, na namiji ne. Shi yasa ta ce inni wada'tuha unsa, na haife ta mace. Wallahu, Allah, a'lamu bima wada'at, Allah shi yafi kowa sanin abun da ta haifa. Malamai da yawa suka ce a wannan kira'a da ita ta faɗa, na ce na haifi mace, amma ba ina ga ya Allah dan bai sani ba ne, ina faɗa taukidan ne, ya Allah na maka alkawari, amma kuma gashi mace ce kuma namiji ne yake hidima. A wata kira'a wallahu a'lamu bima wada'atu, Allah shine mafi sanin da abin da na haifa. A nan wurin ko magana ta ce Allah ya fi ni sani, ba na faɗa na haifi mace dan bai sani ba ne, a'a ya fi ni sani, amma ina faɗa na rasa yadda zan yi ne, tunda da namiji ne zai yi masallaci al'aqsa hidima, yanzu mace ce. Wa laysa dhakaru kal unsa, kuma namiji ba kaman mace ba ne. A ka'ida malamai suka ce in a magana ake sai a ce wa laysa al unsa kal zakar, mace ba kamar namiji ba ne, amma sai aka ce wa laysa dhakaru kal unsa. Wannan shi ake cewa tashbihul maqlub a wajen malaman balaga, shine a maida mushabba ya zama mushabbahun bihi, mushabbahun bihi kuma ya zama mushabba. Yanzu misali in a magana zan yi sai in ce kai wane yayi kai kama da mahaifinka, in na yi wannan yayi, amma na ce mahaifinka yayi kama da kai, ai bai yi ba, saboda shi ya riga ka zuwa, kai ne kake kama da shi, ba shi yake kama da kai ba. So a nan idan na ce a wajen Larabawa ya halatta na ce mahaifinka na kama da kai, a nan me nake nufi shine ina kambama matsayinka ne, duk da kai kama da shi. Shine wani mawaƙi ke cewa wai wa ba da sabahu ka anna gurratahu wajhul khalifati hina yamtadihu. Asuba ta bayyana, hasken asuba da na kalla, kai kyan hasken asuba ai kaman fiskar khalifan mu. Ta yaya za asuba ta yi kama da khalifarsa? Sai dai shi khalifa ya yi kama da asuba, ba asuba ta yi kama da shi ba. To akwai abin da ake shine sai a yi mubalaga, a wuce iyaka. In an yi magana sai a kai bango, a wuce iyaka. Ko mawaƙin Hausa na irin wannan. Ba zai iya bani misali da Hausa inda aka yi mubalaga na magana ko aka yi inkilabi? Ga waƙen Ɗan Ana ce yana yaba Shago. Wannan waƙen duk na san da yau, amma tun ina yaro na haddace. Gefe gidanmu akwai tele yana kunna su, ina yaro kuma memorin babu nauyi a ciki, so ko me kaji sai ka haddace. Yana cewa wai wanda bai ga damben Shago ba yana da sauran kallo, ya zo duniya kamar bai zo ba. Ai kaga wannan mubalaga ne, a ce kawai baka ga damben wani ba kaman baka zo duniya ba, ai kaga mubalaga ne. To ana iya in an yi tashbihul maqlub ana yin sa dan mubalaga ne. Yana cewa wai idan kaga an yaba yaro, wallahi ba a biɗo babba ba. In kaga an yaba damben mutum ana yi mai kuri, ba a biɗo batun Shago ba. Dan Abdu mai hagu da dama, idan hagu ta kiya Ka saka dama, mai bugu kama da azazza. Maza ku daka muna gero, kada ku daka muna maiwa. Kun san ba mu shan fura tsantsama. Sai ce wanda bai ga damben shago ba yana da sauran kallo, ya zo duniya kaman ban zo ba. Wannan misali ne. To wannan shine mubalaga na magana. To walaysa zakaru kal unsa, a ka'ida sai a ce walaysa al unsa ne kal zakar. To sai aka juya shi kamar yadda Allah ya ce afanaj'alul muslimina kal mujrimin. Ai asali afanaj'alul mujrimina kal muslimina ne, ba yadda za a ce, amma saboda tashbihul maqlub a suratul Nun wal Qalam kenan ko aya ta 9, sai ce afanaj'alul muslimina kal mujrimina ma lakum kayfa tahkumun am lakum kitabun fihi. Don haka walaysa dhakaru kal unsa wa inni sammaituha Maryama, lalle ni na rada mata suna Maryam. Na'am, ni na rada mata suna me? Maryam. Sai rada mata suna Maryam. Sunan Maryam a yarensu shine Abida, mai ibada, sai a ce mata Maryam. To bari in baku wani jaraba a nan. Duk Ƙur'ani in banda Maryam, ina so ku gaya mun sunan mace ɗaya da ya zo a Ƙur'ani banda Maryam. Duk Ƙur'ani sunan mace ɗaya akwai ko babu? Gaskiya babu. Suna dai a kira suna ƙarara na mutum, in banda Maryam babu sunan mace a Ƙur'ani. Ita kuma an maimaita sunanta sau nawa? Na'am? To ga aran ma ya ce 31, bai kai 31 ba. Sunan Maryam ya maimaita sau 24 a Ƙur'ani, sau 11 ita kaɗai, sau 23 kuma a jingina da ɗanta shine Isa bin Maryam. Sau 24 ita kaɗai ce mace da Allah ta'ala ya kira sunanta a Ƙur'ani. Arama ko kana da wata? Ita kaɗai ce mace da aka kira, amma sau ɗaya ɗaya sau 24. Sai ta sa mata suna wa inni sammaituha Maryam, sai ta daɗa mata suna Maryam. To ina ga sai dai mu dakata a nan mu yi kwanan jeji ko? Sai mu haɗa bayanai ɗin mu tashi akan wa inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, kuma fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Duk da mace ta haifa kuma sai Allah ya karɓi haihuwar mace, bata samu abin da ta yi tsammani ba, amma abin da kuma Allah ya bata sai ta karɓa. Wannan kuma ke bayyana mana halascin sanya suna daga an haifi yaro. Wa inni sammaituha Maryama, take aka sa suna, ba sai an jira ranar 7 ga haihuwa ba, a'a ranar ana iya sawa. In an bari zuwa 7 ga haihuwa ba a yi laifi ba, insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. An samu karuwa, wani ya zo ya musulunta yanzu.